Maza da mata muna kira ku zanzo, ina maza da mata ga Anti Baby ta zo. A rediyon Aminci da shirin sirrin mata, a rediyon Aminci shirin gyaran mata. Ina maza ku ƙara so kuma za ku fahimta. Ga Anti Baby ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ka taimake da Allah, kai ne kake da komai, baka zuwa da matsala sai ka yi maganin ta. Na nufin kirawo maza su zo da mata su samu Anti Baby su durƙusa gabanta. Anti Baby ta fahimto yadda za a saita mata, har ma mazan a gyara su cikin kyawun fahimta. Allah dubun salati ga shugaba garanti da 'yar sana na fati, uwa ta alibaiti, matar Ali sarauniya kyakkyawa mai tsafta.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kamar kowane mako, ni ce mai gabatar da wannan shiri, Umma Suleiman Sha'ibu 'yan awaki Anti Baby, tare da mai taimaka min Hajiya Badi'a Abubakar No. Hajiya Badi'a.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum.
To, ya Allah ka ciyar da mu daga cikin halak, da ya Allah ka ciyar da mu daga halak cikin neman mu, ka sa albarka a cikin al'amuran mu, ka biya mana bukatunmu na alkhairi, ka kare mu daga dukkan shari da musifu, ka tsare mu daga sharrin mutum da aljan, ka fishe mu jin kunya duniya da lahira, ka yi wa mahaifanmu gafara da rahama. Allah ka yaye mana kunci, bashi, talauci da bakin ciki, ka yi wa 'ya'yanmu albarka, ka kuma taya mu tarbiyyar su bisa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan mun same ku lafiya. Ya aka ji da hidimar iyali, ya gida, ya kuma aka ji da haƙurin zamantakewa tsakanin ma'aurata, wato tsakanin miji da mata? Tabbas mata suna haƙuri kuma maza suna haƙuri. Ubangiji Allah ya ƙara mana juriya, ya ƙara muku haƙuri akan abokan zaman ku, ya ƙara muku haƙuri akan dukkan wani abu da zai zo na rayuwa, domin aikin mai haƙuri baya face. Haƙuri iri uku ne: haƙurin abin da kake so idan baka samu ba, baka same shi ba, da haƙurin abin da baka so idan ya same ka, sai kuma haƙurin bin dokar Allah, sannan da haƙurin abokan zama. Allah muna tawassali da sunayenka tsarkaka da siffofinka kyawawa, ka azurta mu da su baki ɗaya. Ka azurta mu da su baki ɗaya. Ko baka mutu ba, dole za ka tsufa, da ka tsufa kuma cututtuka za su baibaye ka, shikenan ka shiga matsala. To menene na fankama da takama? Duniya ba ta taɓa cewa uffan, amma ta fi kowa iya ba da darasi. Za ta gwara yaro, za ta gwara yaro nan ta gwara shi har sai ya gane ina ne ya kamata ya tsaya, ina ne ya kamata ya ruga da gudu don gujewa gwarawarta. Shi yasa idan ka samu tsohon ɗalibinta, tsohon ɗalibinta dattijai, zaka tarar sun fi kowa tsoronta da sanin yadda za a zauna cikinta. Ba don komai suka san hakan ba sai don yawan gwara sun da take yi ya fi na kowa. Hausa suka ce wai duniya ta ishi kowa riga da wando, har da babbar riga kuma, wanda bai zo ba ma tana jiran shi. Ita wannan koyarwa da duniya ke mana, babu wanda yake tserewa zaman ajinta, amma fa wasu zaman kashe wando suke a ajin, ba sa fahimtar darasin. Masu ganewa sun ji daɗin su, waɗanda ba su gane ba kuwa sukan zo cikinta suna kuka su koma suna kuka. Allah ya tsare mu. Duk mulkinka kai shaida ne, wani ne ya sauka ka hau. Idan kai sarki ne, wata ma babanka ne ya mutu ka hau. Mai mulki shi ka hau, mai mulki shi ya sa kuwa za ka samu idan ya ɗaga kai a ofishin shi zai haɗa ido da hoton waɗanda suka gabace shi. Idan mai fahimtar karatun duniya ne, zai tsaya yi da kyau kafin tasa ta shuɗe, kafin tasa shuɗewar. Duk gayu da rawar kan matashi, akalla ko da bai taso ya samu kakansa a raye ba, idan ya duba mahaifinsa ya san ba a haka aka haife shi ba, duniya ce ta mai da shi haka. Idan akwai dalilin da zai hana ta kai matashin nan inda da kai baba inda bai kai ba, to bai wuce mutuwa ba. Budurwa ma dai duk kwalliyarta da kwalisarta da gudun a ce mata tsohuwa da take, ta sani wata rana ita ce tsohuwar. Ita dai duniya ba za ta fasa baya darasi ba. Wanda ya ga zai gane ya gane, wanda ba zai gane ba ruwan shi, amma fa darasi.
Darasinta babu fasawa. Tabbas haka ne, wannan kaman kukar kurciya ne. Kaman kukar kurciya ce. Allah ya gane da mu kuma Allah ya sa mu gane. Tunatarwa ce akan abubuwa guda biyar kacal. In har kika guda biyar kacal, in har kika san su, kika sanya su cikin kwakwalwarki, insha Allah za ki ga amfanin su cikin rayuwa. Na farko, ki san kanki a matsayin ki na mace, ke ba namiji bace. Dole kenan ki saba waɗannan kuma ki tabbatar da wannan. Kar ki zamo jerin matan da basu san kansu ba, ko su biye wa namiji su manta da kansu. Mutuncinsu, darajarki shine mutuncinki, darajarki shine sanin kanki. Ma'ana ki ɗauki na haƙƙinki, ki ɗauki na haƙƙinki, wato haƙƙinki ki riƙe gam. Idan kika ga ya kauce wa nashi shi mijin, ki tunatar da shi a cikin aminci, amma kar ki biye masa wurin sai yayi nashi sannan ki yi naki, ko ki jira naki kafin ke, a'a, san ba riba. Kar juyi lokaci ya sa ki shiga ajin ballagazan mata. Wata matar juyin lokaci yana sawa ta manta da ajiye ruwan zafi a filas, ko yaushe ta manta gyaran shimfiɗar miji, ta manta da wurin da zai shiga ya yi wanka, sannan ta manta da abubuwan bukata yayin barci, ta manta da butar miji, sannan ta manta da abin da mijin zai shaƙa na wari ko ƙamshi. Hatta cikin miji tana iya mantawa da shi, cikin miji wato abinci. Kar ki yadda juyin lokaci ya sa ki saki wannan ko da kin saki wasu. Yalwata murmushi da taimakawa wurin rufin asirinku ga bakon da ya shigo cikin gidanku amintacce. Amintacce wanda ya shigo shi yake fita da abin da ya gani. Idan kina da iko da hali, miji yana nan ko baya nan, bako ya tafi cikin aminci da labari mai daɗi. Sai idan ba yadda kika iya, bako ko baƙuwa shine rahoton yadda kike rayuwa. Ki manta kun san halin juna, ki yarda yanzu za ku san juna. Roƙo gare ki shine wato za ki san juna lokacin da za ku yi aure, dan da halin da kuka sani na waje kuka sani ba na cikin gida ba. Roƙo gare ki shine ki yalwata haƙurinki da juriyarki, sannan ki ƙaro ƙoƙarinki, ki faɗaɗa tunaninki, kar ki tara matsala idan ta auku. Ku zauna ku tattauna, ku koyi wannan duk girmanta. Idan kika bar matsala ta wuce, ta biyu ce za ta bullo. Babu mai mahimmanci ba fata ake ba, ko da tilas sai kin furta matsalar ku, to nashi ya fara sani ɓangarensa wanda yake jin nauyi kafin yan gidanku ko naki kawai. Hikima cikin hakan sai idan ta ƙare. Makwabta su ne mafi kusa da kai kafin yan uwanka. Ki zauna da su lafiya, ki musu alkhairi da nuna ƙauna gare su, jajanta musu cikin rashin rashi da taya su farin ciki duk abin da ya same su na farin ciki. Karki yadda a haɗa wata husuma da ke. Ina roƙon Allah Ubangiji ya ba ma'aurata zaman gidajen su lafiya.
Amin ya
A wannan kukan, to wannan kukan ma baran wannan abin da muka yi baran ma ga yaran mu 'yan mata masu shirin shiga gidajen mazajen su. To alhamdulillah, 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 masha Allah. A mazaje da ku Zamfara, ina matuƙar alfahari da ku, ina miƙa godiya ta a gare ku bisa yadda kuka amince matayenku suka zo suka ziyarci taron mu na wayarwa da kai da muka yi musu ranar Asabar, seminar ɗin da muka yi. Muna banga jiya, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Na tabbatar duk wanda ya turo matarsa ta zo wannan seminar zai ga bambanci tun daga ranar. Matarsa ta zama ta koma garanti gangariya, ta koma sabuwa, ta koma ya gaban goshi, sauyin ladabi, tarairaya, kisa da komai. Na san insha Allahu zaka ga canji. Sannan ko kuma gwarazan mata da kuka zo, domin mun riga mun baku suna tun a ranar. Duk mata da ta zo wannan taro namu ta zama gwarzuwa a ba alfahari a gurin mijinta. Da fatan kun ɗauki abin da muka koya muku, za ku ci gaba da yin abin da aka faɗa muku. Muna godiya. Ubangiji Allah ya baku da zaman lafiya ga mazajenku. Ubangiji Allah ya baku ikon kula da su, ya baku ikon juriya da haƙurin da aka nuna muku kurin gayi. Sannan Ubangiji Allah ya baku wa ikon yi wa juna uzuri. Da fatan kuma waɗanda basu je ba sun ji, lokaci na gaba idan Allah ya sa za a yi, za su tura matansu. Ita shi wannan taron, ko da ka tura matarka, idan Allah ya gaba za a kuma yi, saboda kowane karar taro da irin salansa da irin takensa da irin abin da ake koyawa. Su ma matan shaida ne, na san kuma za su gaya muku. To mun gode. Akwai matsaloli da muka fahimce su Zan yi magana ne ga matan da basu zo ma semina ba, saboda matar da ta je semina daga ranar ta koma garanti gangariya mun faɗa ta wajen ɓangaren tsafta.
Gaskiya.
Kuma yau ina son magana akan tsafta ne, kamar yadda muke yawan ji ko kuma na gagga an turo mana saƙonni yau akan maganar tsafta ɗin nan da rashin kula da gida da mata suke yi. Kamar yadda muka faɗa a baya, ita tsafta ta kasu kashi-kashi. Idan an tashi dole ki kasance ba za ki ce wai kin wanke gidan jikinki, kin gyara, kin komai ba, a ce wai kin zama mai tsafta, kin yi kwalliya, kin fesa turare, to wannan tsaftar taki bata cika ba. Cikakkiyar tsafta shine tun daga ƙofar gidanki miji idan ya zo, ba miji ba bako idan ya zo ya san ke mai tsafta ce.
Gaskiya.
Kofar gidan ko ba za ki fita ba, tura almajiri ki bashi ko naira 10 ne ko 20 ya share miki, idan mai gidan ma ba zai iya yi ba, dan wasu masu gidan suna fita su share ƙofar gidansu. Haka sauran gidanki, na matakin farko za a kalli ƙofar gidanki, matakin na biyu sauran gidanki. Idan kuma gida gate ne, drive in, drive in din ake fara kalla idan an shiga, sannan idan da soro ƙofar fajiya za a kalle ta. Ki kasance mai fara tsaftace wannan, domin wasu tsaftar tsula suke yi. Idan ka shiga gidansu wata wani sai ka ga shara ta tula a soro a cikin abin shara, ko kuma soron ƙasa gaje-gaje, ko da tal ne ku ga jar ƙasa ta rufe shi da ƙura da datti da takardu da ledoji, ga komai an ajiye shi wai saboda ba a cikin gida ba ne. Wanda wannan sharar kuda in ya hau kai ya ɗebi ƙwayan cuta zai iya zuwa ya shiga da ita cikin gidan ya je ya sa muku akan abin da za ku ci. Wanda duk wanda ya ga wannan kin riga kin faɗi, ko da an shiga gidanki an tada komai naki 100%, to wannan rashin tsaftace soro da gate shi ma wannan problem ne, kuma sannan kin riga kin faɗi. So sai tsakar gida. Tsakar gida shine babban jigo, domin duk wanda ya zo shi ma tsakar gidanki zai gani. Kake cewa kin tsaftace ɗaki, kin tsaftace falo, ba ki tsaftace tsakar gida ba, shi ma wannan kin faɗi. Ko ki ce a taƙaice dai a shiga a tarar da soranki ko gate ɗinki da tsakar gidanki da ɗakinki da ban ɗakinki aya da ɗakinki da falo, ayi sai aka tafi kicin ɗinki aka tadda shi wani iri. Abinci nan ga miyar kuka ko miyar dage-dage an batta a buɗe, cokalin miyar mata yana dandagarar siminti ko tayil a ƙasa, ko an ɗaura shi akan rusho ko kuka gas, gashi da jagwalgwalin miya a jiki, kuma gashi kuda yana ta bi gaba. Kuma za a ɗeba abincin zuwa za a yi a kuma maidawa a tsoma a ɗiba da shi, ga nan kashin kudan da ya makalkale a jiki. To wannan ma babban gibi ne. Idan kuma har kin gyara soran, kin gyara kai toilet, kin gyara ban ɗakin ya ai, kin gyara kitchen ɗin ya gyara, sai aka shiga ban ɗakin ki, subhanallah, sai tsananin wari da zani ya hana mutum ya kasa sakewa a ciki, ko wani sai ya toshe hancinsa, ko da kuwa tsaye zaka yi fitsarin sannan zaka biya kanka buƙata. Wani kuma tsuguno ma yake so yayi a tsuguna ko yana da larura, amma ganin ban ɗakin ki haka zai haƙura ya fita da shi.
Gaskiya.
To gaba ɗaya idan ko ina na gidanki ya gyaru, ban ɗakin ki bai gyaru ba, shi ma kin ɓaci. Don haka ita tsafta sai ta cika ta ko ina. Ba a ɗaukan wani abu a cikin gida a gyara a ce an bar wani abu, ba zai yiwu ba. Wannan ya kin zama mai tsaftar tsula idan kika ce kin gyara wani abun, wannan abun bai gyaru ba, kin zama mai tsaftar tsula.
Gaskiya.
Saboda haka sai kin kula da kanki, sai kin san irin tsaftar mata ya zaki fara ta, kuma kin san yadda zaki yi ta. Gyaran ɗaki, idan an tashi tsaftar ɗaki, kika share tsakar gida, kika share soro, to duk wanda ya shigo tsakar gidanki ya kalli soronki, in ƙara dawo muku baya, to wani fa zai tsaya zai daga kai ya kalli rufin soronki, saboda idan an ga yana ta maimaye ta makake shi ta wannan ɗinsa, to shi ma nan kin faɗi. Idan aka zo tsakar gidanki duk jikin kusurwa bango za a daga kai a kalla, shi ma cire yana yana daga cikin cikon tsafta. Zaka je gida ka ga gida tsaf, ko ina ta ɗaya ta ɗaya, mata gidan yar gayu, an yi wa yara tsatsaf, an gyara su, an ci musu kwalliya, gida ko ina tsaf, abinci sai kanshi yake, kicin ya gyara. Amma ana ɗaga kai idan jaraba zaki, ana ɗaga kai duk gidanki aka ga ko a bango ɗin aka ga irin yaran nan ta makalkale, to shi ma kin faɗi. Ki zama cikakkiyar full mai tsafta ta ko'ina. Ɗakin bacci, bedroom, shara. In ƙarƙashin kujeru in za a yi sharar kuma sai an sharo ƙarƙashin kujera. Kuma idan ta ɗaki za a fara sai an karkaɗa kan gado. Muna ta samun abubuwa ne. Akwai mijin da ya ce min ya kwanta kan gadonsa duk ƙasa. Matar wai tana karkaɗewa, to ɗaga zanin gadon nan ake a cire shi a karkaɗe. Ita kanta katifar a share ko a sa wani zani ko wani abu a shashare ta, saboda wannan zanin gadon da aka ɗago da dattin da ƙurar da ta fita da a share a ɗaga.
Shedan ma an ce yana kwanciya.
To akan datti ba da shedanu haka ne da aljanu. Wasu dama kin san sun fi buƙatar irin wa'annan guraren. To saboda haka sai ka gyara sannan ka zo ka mai da shimfiɗarka. Sannan kuma idan aka yi shara a tabbatar an share ƙarƙashin gado, ƙarƙashin kwaba. Idan kika sharo ɗakin ki, ya kamata ki ɗauko duster ki.
Ki zo ki goge jikin wardrobe ɗinki, windows ɗinki. Kuma dasa za ki goge wardrobe da ita, gwasta goge gilas daban ake yin ta, saboda shi gilas ba irin kowanne ba ne. Komai naki sai kin yi shi daban, komai naki ya fita daban, wanke shi daban. To idan kika fito kika yi wannan, kika shara, kika taho falo, shi ma ƙarƙashin kujeru sai kin gyara, kin share, kin karkada kujerun su ma. Idan wanda ake daga kushin ne, a daga a karkado su. Idan wanda ba daga ba ne, a sa tsintsiyar kwakwa mai kyau wacce aka san ba a shiga da ita ban daki, dama ta sharan falon ce. A daddaki kushin din, za ku ga kura suna tashi, sannan a share a wannan. Sannan hannun kujeru na katako ne, a sa tsumma a goge. In tayal ne ko leda, a share a goge. Sannan kuma fridge tsumman goge shi daban, TV tsumman hankicin goge su daban, duster kenan, duster din goge ta daban. Sannan kuma na window duster din goge su daban. Sannan kuma idan a cikin kicin ne, shi ma ya kasance akwai abin zuba shara, dustbin. In magi kika bare, ki jefa shi a cikin kicin, ki jefa shi a dustbin ɗinki. In leda ce kika buɗe taliya, jefa a ciki. In leda kuskus ce, jefa a ciki. Idan gari kike kina tuka tuwo, gari ya zube miki a ƙasa, ga abin kwashe sharar nan, kwashe ki zuba a cikin sharar. Ba wai a shiga kicin a je a tadda shi caka caka gaja gaja ba, nan ledan magi, nan guntuwar daddawa da aka je zuba ta zube a ƙasa, nan ga gari can, ga ledar taliya ta jiya da daddare, abubuwa irin caba caba ɗin nan. Sannan ga kwanuka sun yi ƙura. Kwanukan kicin akalla, banda idan a kanta suke a jere ko a kwando, kullum zaki wanke wanke ki wanke su. Amma idan irin na jiran nan ne, wani ma sai ka kwana nawa baka yi amfani da shi ba. To ka sani duk kwana 7 ki cire duk kayan kicin ɗin ki goge, ki wanke, ki goge, ki zo ki mai da su, ki jera su. Ba wai a je a taɓa kayan kicin ka sa ɗan yatsa kaga ka ɗebo datti ba. Ina mamakin kicin ɗin matan da suke girki, a ɗaga kai a ga baki kaman kurkuniya. An san kowa da irin ƙarfinsa, kowa da irin yanda yake yi da yanda yake, amma baki ya taru ya taru har ya gansa kuka, irin kurkuniyar nan tana zubowa. Idan itace ne, kina gamawa ki share ya kura da tashi da hayaki, ki dan tsintsiyar kwakwa ko irin tsintsiyar ta sharar sama, ki ringa gogewa kina sharo saman da shi, kina yin daidai da zaki iya. Bana tana yanzu kai ya waye, irin wa'annan amfani da wannan, an fa amfani da irin su coal ɗin nan. Su coal ɗin nan ko gawayi da yawanci ake amfani da shi, ana yi ne na tattalin arziki saboda suna ganin itacen ya fi tsada. Amma shi kansa kin gani ba maganar datti, ba maganar hayaki a cikinsa. Idan kuma aka to maganar rusho ko maganar gas, nan ma babu. Amma wata kicin din idan ka je suka ga ba abin da babu na alata a kicin din, amma idan aka baki abincinta da kuɗi ba za ka siya ba, ba za ka iya siyan wannan abincin ka ci ba. Kin ga wannan ma ba abu ne da ya yiwu ba, ba kuma tsafta ba ta cika ba. Sannan su kansu kayan wanke-wanke idan aka yi, ana samun duster mai kyau, fara, mai tsafta, kafin ma a jera kwano, ka a ringa jera kwano da ruwa, a daga a goge cikinsa, a goge bayansa, sannan a jera a kanta da take kicin ko kuma a jera abin wanke-wanke. Sannan kuma duster ɗin kicin ana tare da kamar duster ta goge kicin kamar guda uku. Akwai wacce zaki goge kan abin da ya girki, gas ne, risho ne. Akwai wacce ita kawai kayan girkin zaki goge. Akwai wacce zaki ringa goge ƙasa idan kaya sun ɓaci bayan kin share ko miya ta zuba ko wani maiko. Akwai ta goge kwanuka, wacce ake goge kwano, wacce zaka goge kwano ka gyara su ka ajiye. Kuma akwai dasta wacce zaka kama abincin ka sauke ta kama tukunya. To duk sai kin kula da wannan, ki zama mai irin kula da kai da tsab tsab da tsantseni. To sannan ban ɗaki, gyaran ban ɗaki, dama kun san matsalolin da yake cikin sa. Idan kuka je kuka shige su, za ku ɗauki cututtuka kala kala wanda mun faɗe su, kun san su, wanda ba adadi. Me ya kamata kai? Kula da lafiyar tsaftar ban ɗakin ka, ka kula da shi, ko in ce ki kula da shi. Kai mai gida zaka taimako da kayan da za a ringa sawa ana wanke ban ɗaki domin kashe ƙwayar cuta. Haifo ne, Omo ne, Dettol ne, Izal ne. Idan kuma irin ban ɗakin gargajiya ne na ƙasa, ya toka na ya kananzir da ana zubawa. Sannan kuma idan yara sun shiga, a ringa duba in sun ɓata a gyara, a tabbatar ko ina naki yana tsafta. Girkin a yi shi da tsafta, komai a yi shi da tsafta. To sai fa kin zama mai wannan cikakkiyar tsafta. Ita ce tsafta lamba 1, ita ce tsaftar farko ta muhalli. Saboda ga tsaftar muhallin nan idan bata inganta ba, ki iya ɗaukan ƙwayar cuta ki je ki ci a cikin ki, ta iya taɓa lafiyarki, za ta iya saka ki kwalara, za ta iya saka ki ciwon ciki. Kwalara shine gudawa da kumallo ko amai. Za ta iya saka ku irin kurajen nan na kazanta na karzuwa, wanda idan ka ci zai iya da maka cikin ka, kamar rashin gyaran jiki ma yana kawo wannan. To banda wannan tsaftar, idan kin gama wannan, to idan mutum ya zo gidanki ya gidanki kalkalfa, ba abin da zai fara kallo sai ke. Jikinki zai kalla, ya ganki, ya kalli yaranki, ya kuke.
To kamar maganar da ɗazu aka yaja Badi'a akan maganar tsaftar undies ɗin nan da tsaftar haƙori, baki. Idan kika yi kwalliyar, kika gyara dukkan ki, duk kwalliyarki, kika yi dariya, sai a ga bakin ki jage jage, ya zama ja ko ya zama kore ko ya baki na datti. To wallahi tallahi wannan ma kin faɗi. A baran baraja Badi'a ta ɗora mana daga inda muka tsaya.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To 'yan uwana mata, salamu alaikum.
Mun tafi tsaftar jiki yanzu. A fara mana magana a tsaftar jiki.
Yawwa. To kin ga uwa keke ce gida, wannan tsaftar da kika tashi da ita a haka mai gida zai dora akan wadda yake yi, haka kuma yara waɗanda za a haifa su ma za su kasance cikin wannan tsaftar, da duk wani ma wanda zai zo gidanki, domin ke ce shugaban wannan gida. To kin ga mutuƙar ba a sami daidaito na wajen tsaftar nan da uwar gida ba, to lalle kam za a sami matsala mai ƙarfi. Tunda ita da take shugaba, ƙazantar daga gunta ta fara, to ya za a yi ta ga yara ba su yi ba, ko kuma kamar shi mai gida abin da ya kamata a ce ita ta tsaftace masa ko ta ce gashi kaza, kin ga ba za a samu wannan abin da ake so ba.
Haka ne.
To uwar gida, wannan aiki ne gaskiya kusan shi ne ma aiki na farko a gare ki, domin duk yanda yake za a zo a ce kaza, a ce kaza a cikin gida, gaskiya kafin a yi wannan tsaftar ita ce mai muhalli shahid a gida. Lokacin da kika zo, dole ki kasance mai tsafta ce ta jikinki, ya zamana jikinki in an gani ba wai irin abin nan ba a ce ciki gashi nan gashi nan.
Nama ya da romo ɗan.
Yauwa, a ce sai dai a ga saman lafiya lau. A'a, dan Allah kar a kasance da wannan. Babu abu mai ba mutum kunya da zubar da mutunci irin ka shiga cikin mutane a ji jikinka yana bugawa. Gaskiya wannan abu ba ƙaramin abu ba ne, yana zubar da mutunci sosai, mutum ya ji kamar ƙasa ta tsage da shi ma ya rufe. Wallahi ni so da dama in mutum ya zo da wannan abin, ni nake jin kunya, kamar ni ce abin yake jikina. To kin gani, a yi ƙoƙari wannan ɓangarori da Allah ya bamu wanda suke fitar da gashi wanda yake ba na kanmu ba ne, to lalle lalle a kula da su, uwar gida. Tunda addininmu ma ya nuna mana cewa yin shaving ɗin nan shine askewa gurin nan, ya kamata lokaci zuwa lokaci a ringa yi. Kuma shi ya danganta da kowa yanda halittarsa take, wani lokaci gashin yake kaiwa ya fito miki. To in dai wannan gashi yana fitowa, lalle ya kamata a zamana ana aske shi. Tunda idan kika zo da gashi a hammataki, ko da baki da su irin roll on ɗin nan ko body spray ko ya humraki ko alimin kike amfani da shi, in kika fito kika yi wankan ki, jikinki da danshi, ki sa alimin ki goga, ki sa alimin ki goga, za ki ga yana ɗauke miki wannan gumin. Balle alhamdulillah gashi nan ₦100 in kina da ita za ki karɓi yan humran nan, kuma sai ki ɗan kwana ɗaya, biyu, uku kina amfani da ita ko Madarar turare wanda za ki ringa shafa yana ɗauke miki wannan warin.
Ko 'yan madarar turare ba?
Amma ba ƙaramin tashin hankali ba ne a ce mace, kina mace, ga mai gida, ga 'ya'ya, amma a cewa in kin wuce a ringa ji wari yana tashi a jikinki. Gaskiya wannan ba ƙaramin masifa ba ce. Kuma gaskiya duk wadda take da wannan hali, wallahi ba za ta sami yadda take so a gurin mai gidanta ba. Zai zamana ko ya zauna ma a cikin gidan, wannan zai ringa zame masa aiki gaskiya.
Gaskiya.
Domin in ka zauna kusa da matarka, maimakon ka ji ƙanshi ko kuma ka ji lafiya lau, sai ka ji wari yana tashi a jikinta yana buga maka kai. To gaskiya ba za ki sami kwanciyar hankali da kusanta ta ma'amala tsakaninki da shi ba. Ko ya zauna ya da hira da ke, wallahi ba zai iya sakin jiki da wannan ba. Tun da gashi mazan so da dama sai su kira su ce su babban matsalar su matar su warin jiki take yi. Warin jikin nan akwai wanda yake na larura ne, akwai wanda yake shi kuma wannan tabbas ƙazanta ce kawai take kawo shi.
Haka ne.
Ki ga mace da goyo tari ne, warin zarnin fitsari daban, warin jikinta daban.
In tana shayarwa, wani karnin nonon da take bayarwa
Ƙarnin nono daban. Fi sabilillahi wannan wani irin abu ne?
Bai yiwu ba.
Wanda za ki zo ɗan lokaci zama ya haɗa ku da shi, Allah Allah yake ku rabu da shi, saboda wannan abin yana cutar da shi. To ina ga mijinki kuma?
Gaskiya.
Kina wannan ƙazantar, yaushe za ki zo ki kula da rayuwar 'ya'yanki?
Yaushe za ki ɗora su akan cewa tsaftar nan fa abu ne mai amfani?
Haka ne.
Tunda ko ba wannan ba, an gaya mana annazafatu minal imani, tsafta tana cikin imani. Kina da tsafta ƙazanta a jikinki, yaushe kika yi tsafta da har za ki yi ibada ki ta karɓu? Gaskiya wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Kuma ni gaba ɗaya ko miji ƙazami ne, ni ina ɗora wannan abun akan matarsa ce.
Gaskiya ne.
Tunda ke za ki yi ƙoƙari, ke za ki yi ƙoƙari a ringa bashi wannan kulawa. To ke kuma an ce ke ƙazantar nan daga hannunki ta fito.
Haka ne.
Fi sabilillahi ya ilahi, yaushe gari zai waye? Ke kina ƙazanta, ‘ya'yanki ƙazanta.
Ba zai yiwu ba.
Duk inda ‘ya'yanki suka bi, a ji wannan yana zarnin fitsari, wannan yana warin dauɗa. Kin ga yara ba za su yi farin jini a cikin mutane ba.
Ba za su yi ba, sai dai a ta kyararsu ana hantararsu.
Sai dai a yi ta kyararsu ana hantararsu, wanda ba laifinsu ba ne, ba a gyara su ba ne, ko ba a nuna musu su gyara ba.
Haka ne. Kamar ci gaba.
Wallahi akwai Akwai yaran da ba za ka so su zo kusa da kai ba saboda wannan warin dauɗa. A bai yaro riga kwana da kwanaki a jikinsa yana yawo da ita.
Ƙwarai
To kuma daga nan yaro dama a haka aka haife shi, a haka ya tashi, haka zai tashi har girmansa.
Sosai.
Da wannan ƙazantar ta riga ta zame masa jiki.
Haka ne.
Gaskiya ‘yan uwana mata, a farka daga baccin da ake.
Ya kamata su daina.
A daina.
Kuma ki daina la'akari da cewar, sorry na interrupting ɗinki. Su daina la'akari da cewa mijinsu shi ma ga inda kin san maza suna taka rawar gani wajen taimakawa mata su yi ƙazanta.
Sosai. Gaskiya.
Kafin na zo kan maganar maza, ya kamata ma maganar da aka yi ta undies, sai ki ga mace tsaf ta yi kyau, ta yi kwalliya, amma idan aka cire miki breziyar da take jikinta, na rantse da Allah sai kai amai.
To. To.
To rigar nono ce, wata mata wata bata wanke ta ba, kuma kullum ita take sawa.
To.
Wata tana cirewa ruwan nono na zuba, kuma cututtukan nan na zamani da ƙazanta duk za su iya harba ka ta dalilin wannan abu, ta dalilin ƙazantar nan.
Wallahi za su iya harba ka 100% za su iya harba.
Sannan wando pant shi ma a bar shi a jiki sai ya sati 2 ba ake ba, ki ga wata ta cire wandon ta da irin koriyar gansa kukan nan.
To wa iyazu billahi.
To duk kuma wai ƙasa mai tsafta ce, kin ga wannan mai gari yawa, wannan wace irin ƙazanta ce.
To.
Wannan aikin ga bai yiwu ba. To amma wasu matan uzurin da za a musu, wallahi ba sa cikin nutsuwa. Sun zama irin bargazuwan nan, sun zama irin ga su nan dai zaki gan su ba su da nutsuwa, irin a wannan suke komai nasu a wargaje, saboda me? Saboda ba su da yanda za su yi ta ma abin da za su ci da 'ya'yan suke. Kin gane?
Haka.
Irin ko miji ya mutu ya ban maka, ko kuma da mijin amma ya saka maka komai, ba ya taɓuka maka komai. Wata matar tana son ta yi tsaftar, to sabulun da za ta siya ta wanke kayan sawarta, ta wanke wa 'ya'yanta, wallahi ba ta da shi.
Gaskiya akwai wannan matsalar sosai.
A sanyin nan wata matar tana son ta yi tsafta, ta yi kwalliya, ita ba ta fito taska ganta lukui-lukui jikinta, amma man da za ta shafa, a kalle ta a ga fata ta tana kyalli, mai kawai da ta shafa ta dina wannan furfurin, ita da 'ya'yanta ba ta da shi.
Babu.
Kuma miji ba zai siyo baki ba, dan yanzu idan za a kasa maza kashi 100, na tabbatar kashi 50 idan suna mai da sabulu da omon wanki, kashi 50 ba su.
Kin ga ba daidai ba ne wannan.
Muna hira da mata, mata suna ziyartar mu, kuma muna ake ji suna cewa su sabulun wanki da omon wanka. Mace ta kasa sana'a ta je ta ne, to wani lokacin jarin kare wannan da yake fita wannan hidimar gidan ne.
Gaskiya.
Saboda ba za ki bar yara su zauna da yunwa ba.
Gaskiya.
Ba za ki bar su zauna da datti ba, ko yaya dai, ko da kazamar ce, dole dai za ki musu wanka, za ki musu wanki wata ran. To rashin nutsuwar zuciya shi yake sa wani gidan da wasu matan masu cewa a ringa mata magana kazanta, mun yadda gashi nan mun yi musu, kuma tabbas akwai kazaman wanda ba abin da suka nema suka rasa. Su kazaman ne, typical kazaman ne na gaske, ba babun bace.
Ƙazantar ce, ƙazantar ce.
To amma fa akwai kazantar babu,
Ƙazantar ce a jikin rai.
akwai dan kazantar babu, don wallahi talla in kina da wata ta zuci, wata matar in aka je babu, amma gidanta sai kiga in kika yadda tuwo za a ɗauka a ci, saboda ta share, ta gyara, ta kalkale gurin wankewa, ta wanke.
Gaskiya.
Da haka nake kira a gare mu ko kuma a gare ku iyaye maza da maza ma'aurata, babban ne kai ko yaro ne, sabon aure ne ko tsoho ne, tsohon aure ne, tsoho ne kai ko matashi ne, ko ma dai waye, a ringa taimakawa iyali da kayan masarufin gida, sabulun wanki, sabulun wanka, man shafawa, omo.
Gaskiya.
A taimaka musu da shi.
Ita kuma a batta ta ji da wankin da nata da na 'ya'yanta.
Ita kuma ta ji in wankin za ta yi, in ma menene a batta.
Amma a taimaka mata. Akwai yanzu mun zo mana ta maganganun nan, wasu za su ga kamar matan bai musu adalci ba idan suka san halin musibar da halin da suke ciki. Sannan wannan matsala ta gyaran jiki da wanka da komai da ake yi, na faɗa na ce maza suna ba da gudunmawa. Wallahi wata matan na ga mata da tsintsiyar da za ta yi sharar da ita ba ta da ita. Ku sani wai mace ta ce ka siyan tsintsiya ko ban kuɗin sai tsintsiya, haƙƙinka ne. Sai dai in baka da yanda za ka yi.
Gaskiya ne.
Oman wanki, burushin goge baki da ake cewa mace ta buɗe baki a ga bakinta da gansa kuka. To wata burushin bata da shi. Duk da akwai hanyoyi da yawa ba sai an yi na makilin ɗin ba, amma ina ganin ɗan makilin ɗin ₦150 ya isa ka siya. A ɗauki ɗan lokaci ana amfani da shi a gidanka.
Ya isa. Ana amfani, gaskiya ne.
To wani namijin ma bai kula da kansa balantana iyalinsa.
Gaskiya.
Wani namijin kina zancen hammata, idan ya zo ya zauna kusa da ke sai kin amai, sai dai ki ta guntse yau a bakin ki kina zuwa kina zubarwa.
Kana wallahi to wani irin abu ne wannan?
Don ina tausayi, akwai matan da suke ban tausayi, mata masu tsafta. Yan gayu gwaɗe-gwaɗe, a gyara nan a aske nan a gyara cin a kwaɗas-ɗas, amma sai Allah ya ba su dugujin namiji, su ake cewa duguji. Wanda su ba abin da suka sani illa su ci su sha su yi bacci. Ba ruwansu da gyaran jikinsu. Wani namiji in ya zo ya miki magana ko ya je ga matarsa ya buɗe bakinsa sai ta kusan suma.
Wallahi.
Mace to kuma idan ta fara gudu a ce tana gudu.
Saboda tsabar ƙazanta.
Saboda tsabar kazanta. Su ma matan akwai irin waɗannan ɗin. Don haka gaba ɗaya mu ya kamata mu haɗu mu gyara. Wallahi in kika tsaftace kanki, kika tsaftace gidanki, ko iskar sha da zaki shaka a gidanki ta daban ce. Ke kanki zuciyarki fari ta zaki ji ta. Shi yasa muke ta kiraye kiraye ga mata cewa su dage su ringa yin sana'a. Saboda yanayin rayuwar.
Gaskiya ne.
Idan ya baki abincin ya samu ya ka abin da ya kama na masarufin, ke ma ki taimaka masa.
A taimaka masa.
Shi yasa kuma muke ta kira ga mazan su taimaka wa matan nasu su sana'ar. Jari komai kankantarsa ku taimaka musu da shi. Ku haɗa kai ku zauna lafiya domin ku gina al'umma ta gari. Amma ana samun matsaloli, matsaloli yi ake yi ake, amma idan ka ji wata matsalar sai ka rasa inda za ka saka kanka. Kun dai san an ce tsafta cikon imani ce.
Gaskiya ne.
Tsafta cikon imani ce.
Akwai ƙalubale sosai kan akan al'amarin ƙazantar.
Wata mata tsakar gidanta can kiga ko an yi kashi, nan kiga ko kuda ya baibaye shi, in kika shiga cikin kiga cokalin miya a ƙasa ko akan mai kuda yana bi, kuka ce an buɗe bakin ledar ko roba da ake zuba kukar, an kaɗa ta an bar bakin ta a buɗe.
To. To.
Garin shiga kicin a ɗauko wani abu, kafa ki ta dungura ko ta yaran ki kukar ta zube a ƙasa. In kika zo ko me ya bi kai ko me ko kin kaso ne ya fito daga ban ɗaki ya shiga kicin, in ya bi kai haka zaki sa hannu ki kwashe ki mai da kuka ki je ki kaɗa ta.
Wallahi momi ina jin tausayin maza. Ki ga mutum ya kashe kuɗinsa, ya gina gida na alfarma, ya saka mata kayan ɗaki, kujeru na alfarma, duk abin da ake so gidan da ya isa a yi a yi.
Inna lillahi. To. Eh. Haka ne.
Amma sai ta zo ta kashe gidan nan da ƙazanta.
Ta kazanta ya mutu fa.
Ta kashe gidan nan da ƙazanta.
Sai kaga cikin masan tangarai ya dafe ya gansa kuka, duk abin da aka sa masa ba zai fita ba.
Ya dafe. Ya yi abu ya mai da ita mace ta yi ta haɗa kanta da kowace irin macen da ta isa.
Subhanallah. To.
Amma ba za ta taimake shi ba, ta taimaki kanta. Ai kin ga akwai tausayi irin wa'annan.
To kuma irin wayannan mazan tunda ba in mai imani ne ba kore ki zai ba, shine sai ya fara sha'awar wannan gwalli da gadar da kwalisar da yake gani a waje.
To.
Idan ya ce zai ƙara aure ki fi kowa tashin hankali da shiga masifa, ki ta masifa da bala'i kina abu.
Da malamai wata ma.
Ina ganin eh haka ne.
Bata kula da shi ba, bata kyautata ba. In ya kame kyautata mai kuma sai ta ce da me.
To kin ga bai yiwu ba, dole ko irin wannan in dai mace irin haka ce dole ko a ƙaro mata abokiyar zama.
Haba, haba, haba. Shi talauci baya cikin nau'in ƙazanta.
Haka ne.
Gaskiya duk talaucinka ba ka da hujjar da zaka ce zaka yi ƙazanta. Ko kayanki guda biyu ne, sai dai a ce wance ba ta da shi amma tana da tsafta.
Amma za ba ga su nan ba za ta gansu kakal ba su da komai sai wadatar zuci.
To, kaya a koɗa amma a wannan a wanke tsaf, ko me ya faɗi za ki iya ɗauka a gurin ki ci baki da damuwa.
Sosai kuwa.
Amma wata ko za ki mutu ba za ki iya shan ruwan gidanta ba saboda ƙazantar bala'i.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma wallahi za ki ga mazansu masu ƙoƙari ne. Kin ga wannan ba daidai ba ne.
Eh. Wani namijin kuma sai ta tafi da shi haka ta koya masa, in mai haƙuri ne sai ya zama masa ɗabi'a, shi ma sai ya koya.
Eh? Eh? Ba daidai ba ne.
Wata kuma matar tana gyara tana gyara, idan ta gaji da ƙazantar mijin ita ma sai ta daina gyara.
Sosai.
Tunda dama bai damu da gyaran ba, tunda bai gyara jikinsa ba.
Eh?
To ni ma kawai bari in bari, shikenan sai a tafi haka. Yaya sai su an je gidan miji ka aurar da yaya, su ma abin da suka ga kuna yi shi za su.
Wata kuma wannan ƙazama ya auro mai tsafta sai ki ga da mugunta ma ake ƙara ƙazanta.
Ita ma sai ta haƙura, sai ta koma da a zama ƙazama.
Allah ya mana magani.
Amin.
Allah ya ganar da mu, Allah ka shirya mu, Allah ka ba mu ikon yin amfani da abin da aka faɗa. Ina ganin to lambobin da za a turo saƙonni yanzu sai a faɗe su.
Domin turo saƙo a rubuce ko kuma masu son magana da malama kai tsaye, sai su kira 08028586967, 080285869 67.
Shida bakwai. Haka ne.
Shine 080 28 58 69 67.
Yawwa, to za a iya bibiyar shafinmu, bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, Umma Suleiman Yan Awaki, Real Anti Baby shine sunanmu na Instagram, www.sirrinmata.com shine website ɗinmu, channel ɗinmu kuma ta YouTube shine Sirrin Mata na Anti Baby, sannan kuma a Twitter Umma Suleiman Yan Awaki. Masu buƙatar counseling da waye da kan ma'aurata, mataka ka rasa gane ta, ga matsalar take ciki, ga larurar take damun ku da sauranku, za ku iya neman mu a wannan lambobi da aka faɗa. Za ku iya zuwa kuma ofis ku da ku same mu domin warwarewar matsalar ku da ba ku shawarwarin da suka kamata. Ubangiji Allah ka ba mu dacewa.
Yawwa. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zuwa ga Umma Sulaiman 'Yan Awaki, Anti Baby. Ina so a nema min mace bazawara ko wadda bata taɓa aure ba, mai hips, 'yan lokuta, wadda ta ɗan yi boko ba ko fara ba. Na yi karatu matakin ordinary diploma a civil law. Shekaruna 30, ina da tsayi, ba ni da jiki, baƙi ne ni, ina da ɗan tsayin fuska. Yaron shago ne ni."
To ba. Hakan ya faɗi gaskiya da abin da yake so da kuma ko shi wane ne. To gashi nan dai suna jin ku, idan da mai ra'ayi za su yi mana magana, sai mu ga yadda za a yi. Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri, haɗa nagari da nagari.
Wannan ta ce, "Salam, ni ma haka mijina yake yi. Na nuna masa hakan ba daidai ba ne, amma ya kasa denawa. Ina iya ƙoƙarina, amma sai ya ce ya sani babu kyau ɗin. Na rasa yadda zan yi. Ina so ki taimaka min da lambar ki."
To ga lambar mu na an faɗa.
Ba a san me yake ba.
0h02h5s6967. Ina jin istimna'i ne. Kin gane da muka yi maganarsa, da fata in yana ji kuma wannan abu ne da Allah ya hana, ba kyau, zai ƙoƙari ya daina. Allah ya ganar da mu, ya shirye mu baki ɗaya.
Wannan ta ce, "Assalam, don Allah anti baby, ki bani lambar ki, muna da matsala da ni da mai gidana. Mu zo mu same ki, ki ba mu magani da shawara. Allah ya ba da sa'a, daga maman Fatima."
Ok, ina ganin duk wata lamba da za a bayar an riga an bayar, kuma sai dai ko idan bayan an gama program din in za ki salama sai ki kuma faɗa lambobin neman da ake bayarwa domin neman shawara.
Wannan ta ce, "Salam, don Allah mama na ne ya zube, a taimaka min da dabarun da zan yi ya cicciko, na gode."
Ok, to yanzu dai ba mu da halin da za mu faɗi wannan yanzu.
Wannan ta ce, "Salam, barka da wannan lokaci, fatan kuna lafiya. Ni ba ni da buƙatar komai, wannan taimakon da kuke yi wa 'yan uwa musulmi, Allah ya saka muku da alkhairi. Fatan alkhairi ko da yaushe."
To amin ya rabbul alamin, mun gode ƙwarai.
Wannan ta ce, "Salam anti baby, ina miki fatan alkhairi a rayuwarki. Ya Allah Ubangiji ya miki sutura duniya da lahira, amin summa amin."
Ya rabbi.
Sako daga gidan madakin Kano Yola.
To godiya miki, Allah ya saka da alheri.
Wannan ya ce, "Salam, don Allah ina neman lambar anti baby. Wallahi yanzu na kunna na ji, ban taɓa jin shirin ba sai yau. Daga mai son ki Khadija KKS."
To ga lamba na an faɗa, amma idan aka gama za a kuma maimaitawa.
Wannan ta ce, "Salam, don Allah anti baby, bayanin inda zan same ki nake so ki min, zan zo yau ɗin nan don a bani don neman shawara."
Dan neman shawara? Eh to muna titin Gwarzo, Gwarzo Road, wato wanda zai kai Karijiyar Zaki, daidai gidan Jan Bulo, layin Jan Bulo gate na uku, wajen gidan man AA Rano. Idan kuma ta tsallake ne, opposite NYSC Secretariat number C4. Idan ma an zo ba a gane ba, ga lambar waya nan, sai a tuntuɓe mu.
Wannan ta ce, "Salam, fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi.
Yau na fara ji, ban ji adres ɗin inda za a same ku ba. Don Allah ku bani adres ɗinku.
To yanzu da muka gama faɗar adres ɗin.
Wannan ta ce, assalamu alaikum anti baby, ya aiki, ya aikin lada da kuke yi da abokiya aikinki, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ba ku abin da kuke nema na alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya ji kan iyaye.
Amin ya rabbi.
Ina neman shawarar ki anti baby. Ni mata aure ce, mijina ya manyanta sosai, matansa uku, ni ce ta huɗu. Na aure shi ne don bin umarnin iyayena. Yara na uku da shi. Babu wadatar gamsuwa aure, babu wadatar ci da sha. Malamin soro ne, in an samu a ci, in ba a samu ba a yi haƙuri. Sai iyayena ne suke taimaka mu, kuma su ma ba su da ƙarfi. In an bani jari na fara sana'a, ba ta zuwa ko'ina sai ta karye saboda komai a ciki nake yi. Na nemi ya sake ni yaƙi. Na koma gidanmu wata na uku, na gaji na dawo, bai sake ni ba. Ba na so in kai shi ƙara saboda yaransa suna ƙauna, suna ƙuntata min. Gashi yaran nawa akwai mai larurar ƙwaƙwalwa. Damuwa ta yi mini yawa. Don Allah anti baby, ina neman shawara da addu'a, Allah ya taimake ku.
Amin ya rabbul alamin. To Allah ya kara miki juriya da haƙuri da dangana. Ki ta addu'a kina neman zaɓin Allah. Shine shawara ta, ki mai ga lamuran ki ga Allah. Ki ta addu'a, ki ta addu'a, kina istighfari, kina salatin annabi, kina hailala, kuma ki ringa addu'a Allah ya yanke miki wani al'amari, zaɓa miki mafi alkhairi. Idan zaman ne mafi alheri, zaki ga Allah ya daidaita shi kuma ya ci gaba da buɗa miki. Idan kuma ba alheri, zaki ga Allah ya raba cikin sauƙi. Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alheri.
Amin. Wannan ta ce, malama, ina da gagarumin matsala a zamantakewa aure na. Malama, don girman Allah ki bani shawara.
To wannan wace irin matsala ce? Shawara me za a bata?
Kawai haka ta ce.
Bata faɗa ba? To ta nemi mu a waya sai mun ji ko meye, sai a bata shawara.
Eh.
Allah ya ƙara haƙuri da dangana.
Wannan ta ce, ina da aure, mu uku ne, amma na tambaye shi baya so na, sai ya ce ba na gyara jikina, kuma ina yin daidai gwargwado don ina da tsafta da kula da jikina. Ban san kowane irin gyara yake so na yi ba.
Ya baki abu a cikin duhu, yayin sai ki je ki same shi ki ce wani irin gyara kake so na yi, ki tambaye shi, zai gaya miki meye matsalar taki. In ya gaya miki, mu kuma in kin ga muna buƙatar mu ƙarawa miki shawara ko da wani abu da ke buƙata, sai ki neme mu a waya.
Wannan ya ce, salam malama, a gaskiya muna jin daɗin wannan shiri, Allah ya ƙara ɗaukaka da basira. Daga Sada Ahmad Rijiyar Lemo, layin ɗan Rimi, layin ɗan Rimi, layin Aminu Goro.
To mun gode Malam Sani. Mun gode ƙwarai.
Wannan ya ce, assalam malama, muna alfahari da ke, haƙiƙa ke alkhairi ce ga al'umma. Mun ƙaru da ke mutuƙa kuma mun samu mafita. Ni da matata ta dalilin shirin nan, domin mun gane inda matsalar take kuma mun gyara. Allah ya saka miki da gidan aljanna.
To amin ya rabbul alamin. Allah ya ƙara gyarawa ya daidaita.
Wannan ya ce amin. Wannan ya ce, salam malama, ya aiki, Allah ya taimake ki, amin. Malama, don Allah a taya mu da addu'a, Allah ya ba mu mata na gari. Amin. Daga Akiteto
Daga architect ko eh.
Abubakar Sani Gora, na gode.
Allah ya ba ku mata na gari salihai muminai. Kuma Ubangiji Allah ya sa su dace da ku mata. Yawwa.
Wannan ta ce, salam malama, wallahi ni mijina ko taɓa ni yayi baƙin ciki nake ji, san ba na so ya zo gare ni.
To wannan ina ganin su zo su same mu a office. Ƙiyayya ce menene, ko kin gane abin da nake nufi? Ba mu san ma ko me ba dai su neme mu ta waya.
Gaskiya. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Gaskiya malama, muna jin daɗin wannan shirin, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka. Saƙo daga SS Mandawar, fatan za ku tashi lafiya.
To mun gode ƙwarai.
Wannan ya ce, salam anti baby, a yi wa mata wa'azi don kula da tsafta da ba mata shawara. Muhammad Muhammad 'Yan Awaki.
Eh, masu kula da tsaftar nan wajen mutum nawa ne suka yi bayani, shi yasa muka ɗauki topic ɗin ma muka yi gaba ɗaya. Dan tsafta, idan aka tsafta ce jigon rayuwa, sai da tsafta mutum yake cika mutum. In ba tsafta mutum ba zai cika mutum ba. Mutuntakan mutum shine a ganka tsaf, a ganka da tsafta, a ganka kwakwalkwal jikinka da tsafta, a je mahallinka a ganka ba kyan gani da sauransu da kazanta, to wannan baka cika kazami ba, ya zama kana tsaftar tsula. Saboda haka muna kira ga mata har ma ga mazan, kowa ya gyara tsafta da kyautatawa. Tsafta a cikin kyautatawar aure take. Kai tsafta don ka je gare ka ta ganka, ku kasance tare, ta ji daɗin zama da kai da kasancewa da kai, kai ma kuma ka je gare ta ta ji daɗi, ka ji daɗi. Amma wani yana tsafta na bai yayi matsala ce. Amma dai mun fi kira ga matan wannan karan, saboda mazan ne suke ta cewa a yi wa matan magana akan tsafta, na haka muka fi mai ga hankalinmu ga kan matan.
Wannan ta ce, salam malama, ina son kyautata ma mijina, amma in muka zauna a guri ɗaya sai na riƙa yi mai abin da bai kamata ba, ku ban shawara don Allah.
Eh, to ba mu san me problem ɗinki ba. Kin san wasu zuciya ce, wasu kuma za ki ga suna da muskilancin kyautatawar. Sai su ringa jinin girman kai da menene, wanda mace tsakanin miji da mata ko ajiye girman sai kansa yake. Wasu kuma ki ga irin jini ne suke wannan ɗinsu.
Gaskiya ne.
Suke tunzura su. Wasu kuma irin jini ne irin ko wanda ba sa son ko su auren namijin dare da sauransu.
Wannan ta ce, salam antiya, ɗawainiya niya ya ɗawainiya da mutane, Allah saka da alkhairi. Ban ragi mijina da komai ba, amma yana da ra'ayin ƙara aure, ki ban shawara.
To shawara zan baki shine ki haƙuri, ki bi ra'ayinsa kuma da yake so ki. Ai ba za ki iya hana shi aure ba, ko da baki rage shi da komai ba, duk tsafta ki da kula da kyautata masa, kawai ra'ayi ne. Dama akwai mazan da suke da ra'ayi da ƙara aure, ni kuma ba zan iya cewa kai ya ƙara aure ba, tunda yana so ya je ya abin shi, kowace halinta ya fidda ita. Shawarar da zan baki, ki ci gaba da haƙuri, ki ci gaba da juriya, ki ci gaba da ladabi da biyayya da kyautatawa. Ubangiji Allah ya ƙara miki juriya da haƙuri da dangana.
Wannan ta ce, salam, ina yi wa malama fatan alkhairi. Ni bazawara ce, shekara ta 22. Ina so don Allah a taya ni da addu'a Allah ya bani miji na gari. Saboda auren da na yi na fuskanci matsala mai girma daga dangin miji. Saboda haka suka raba ni da shi, suka raba ni da 'ya'yana. Ina cikin damuwa mai yawa.
To mun ne miki addu'a Allah ya baki salihi mumini na gari, ke ma kuma Allah ya baki ikon biyayya da bi masa dukkan haƙunansa da abin da yake buƙata. Allah ya haɗa nagari nagari. In Allah ya da wani satin za mu yi magana akan matsalar dangin miji nan da surukai insha Allah.
Wannan ta ce, salam antinmu, sabon aure ne da ni, amma ita matar tawa in na je gurinta ba ta son kula ni, me yasa? A bani shawara.
Eh, to wannan na ganin sai dai su nemi mu a waya sai mu yi magana.
Wannan ta ce, salam malama, wallahi ina son aure, amma kuma ina da yarinyar da nake so, amma malama na yi mata ƙarya sosai kuma ina so in gyara. Daga Muhammad Kurna.
To ƙaryar me mata? Kin ga wannan magana duk ba mu gane ba ko?
Gaskiya ne.
Kai kuma mai kiran mu kai mana bayani yanda za mu gane, yanda shawarar da za mu baka sai mu baka. Dan shi aure dan gaskiya da gaskiya ne, ba magana ƙarya a cikin sa.
Wannan ta ce, salam anti baby, Allah ya taimake ki, gaskiya muna jin daɗin shirin nan, Allah ya ƙara basira. Daga Khadija Madabo.
To mun gode ƙwarai malama Khadija.
Wannan ya ce, salam, ni iyalin tawa shekara ta 13, 13 ma bata haihu ba, bayan 'ya'ya uku da muka haifa, saboda da ta koma kwanan falo ni ina ɗaki. Ba ta da aiki sai kullum chatin, wanda matakin wanda mataki zan ɗauka? Na gode.
Yanzu wannan me kenan?
To.
Kullum chatin, kin ban miji, ba ki kula da shi, ki zauna ku hira, ayi wasa, ayi dariya. Ki kula da abincinsa da cikinsa da damuwarsa da matsalarsa. To kin ga yanzu irin wannan su ka ƙarin aure ya kama. Yanzu kaman wannan in ka ce ka ƙara aure, dama ko baka da matsala kana da dama ƙara aure da matarka, balantana da matsala. Gaskiya ki wa kanki faɗa, ki daina, baki kyauta ba. Ita waya amfanin ta ai sai miji baya nan. Idan mijin ma baya nan, kin gama share ki, kin gama wanke wanke, kin girkin ki, kin komai, yara suna makaranta, ko kina zo ne kina neman abin ɗauke kewa, zaki iya hira da ƙawaye ki a waya, zaki iya ɗan yi danne dannen waya kike chatting. Amma miji ya zo ki rasa lokacinsa sai lokacin waya, wannan bai yi ba. Shi ma wannan magana wayan Allah da ko zuwa sati na saman Allah ya nuna mana za mu yi magana akan wani lokaci ma ya kamata mace ta riƙe waya da amfanin waya da komai in Allah ya yarda.
Wannan ta ce, salam malama Umma, gaskiya ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ƙara muku Sakamako da gidan aljanna. Ina so a ja hankalin 'yan uwa maza da mata domin yanayin rayuwa.
Haka ne. To Allah ya ganar da mu yanayin rayuwa, kowa ya san yadda yake yanzu, sai an yi haƙuri, sai an yi juriya, kuma an ba juna uzuri, saboda rayuwa yanzu ta zama abin da ta zama. Allah ya yassar ya ƙara buɗa wa kowa.
Amin. Wannan ta ce, salam anti baby, ya aiki, ya aka ji da jama'a? Don Allah ina so a bani shawara. Ina da ƙawa tun muna yara muke tare, lungunmu ɗaya. A dalilin aure na suka haɗu da mijinta, shi kuma abokin mijina ne. To yanzu mijin nawa ya rasu, shi kuma yana so na zai aure ni. Na gaya masa ya yi haƙuri, yin hakan zai zama cin amanar ƙawata. Ya ce shi bai yarda ba, wallahi shi dai sai ya aure ni. Na ce masa zai ja min zagi a gurin mutane. Ya ce wai daga an gani da ciki shi kenan maganar ta wuce. Don Allah an ta a bani shawara, Allah ya ƙara lafiya, amin.
To, a addinance dai wannan ba laifi ba ne, da Halak ne da aure, ba haram ba ne da aure a tsakaninku.
Ba haram ba. Gaskiya.
Amma akwai karin magana da Hausawa suke yi, ba wai dan wannan suke yin sa ba, suna yin sa ne kawai dan dai magana, tunda suna ganin abu ne mai nauyi hakan. Masu cewa ana barin halal don kunya, shi ma ba addini ba ne, ba wannan ba ne, ba wata halak da ake barin ta don kunya. Sai dai kuma idan kaga abin zai iya kawo maka matsala, za ka iya haƙura da shi ɗin. To ni shawarar zan baki kawai, ki nemi zaɓin Allah, ki nemi zaɓin Allah, ki yi addu'a, abin da ya fi alkhairi Allah ya zaɓa miki.
Gaskiya.
Idan kuma Allah ya an yi auren nan, to ke ita kin je kin same ta da miji, kake bari amincin ku ya lalace. Ita kuma idan har Allah ya an yi, ta yi haƙuri, dole ba za ta ji daɗi ba, tunda ke ƙawarta ce, aminiyarta ce, gashi mijinta ya mata, kin aure mijinta. To ke ma ki yi haƙuri, idan Allah ya yanke rungume ta hannu biyu, aminci ma ya ƙara haɓaka, a yi haƙuri da abin da Allah ya shirya. Idan kuma kina ganin abin zai zama da matsala ba da me za ki iya haƙura, wannan zaɓi ya riƙe naki, amma dai ki yi addu'a, ki ba wa Allah zaɓi.
Wannan ta ce, salam malama, da fatan kun wuni lafiya. Don Allah yadda ake haɗa kunun alkama za a gaya mun. Na tambayi wata likita ta ce dafawa ake kamar salala. Kuma a rediyo filin girke-girke sai aka ce kamar kunu ake yi ko koko, a dama garin, a tafasa ruwa, a zuba ruwan a ƙullun. Shine nake tambaya wanne ne daidai? Daga Hajara Ismail Zango.
Yau mun koma ɓangaren girki kenan. Kunun alkama gaskiya dafa shi ake yi ya dahu kamar salala, kamar za ka yi ruɗe. Kawai dai kaurinsa ne ba zai gana ruɗe ba, ki yi shi kamar ruwan kunu. Sai ya dahu sosai za ki sauke. Idan kika sauke kuma, shi ba a wani masa gasara, kawai ana jiƙa shi da madara ne, ana zuba madara ta ji da sukari. A yi shi, ba a yi shi irin kitib ɗin nan, ana yin shi dan sawai sawai. In ya ji madara ya ji sukari, wasu ma flavor suna saka da ɗan kayan ƙamshi, yana yin daɗi sosai.
Wannan ta ce, assalamu alaikum uwa ta gari. Ina roƙon Ubangiji ya yi miki tukwici da gidan aljanna kamar yadda kika saba gyaran aure. Allah ya baki ikon gyara nawa da ni kaina.
To shikenan. Amin ya rabu. Sai ki kuma faɗan lambobin da za a turo saƙo.
Yawwa.
Da neman shawarwari.
Masu turo saƙo a rubuce ko kuma masu neman shawara suna son kira kai tsaye, za su kira 08028586967, 08028586967, shine 080 28 58 69 67.
To muna ƙara godiya gaban gajiya ga matan da suka zo mana taro, da fatan suna amfani da abin da aka koya musu.
Su ne lambobin.
Babban burinmu shine a koya miki, je ki yi a aikace, ba ki ji ki ji daɗi kuma ji ya wuce gurin ba. Muna addu'ar wannan. Kuma maza da kuka turo matayenku, muna godiya. Malaman da suka je suka ba mu lacca, suka waye mana da kai, suka aka haɗa aka koyar gaba ɗaya, muna godiya gare su. Su ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu, ya saka musu da mafificin alkhairi, ya biya musu dukkan bukatunsu na alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ganin kamar lokaci yayi ko an gama amsa tambayoyin.
Kuma duk da haka dai muna ƙara gaya muku cewa muna marriage counseling, wayar da kan ma'aurata. Muna training ɗin yara in za a yi musu aure, ko mace in za ta yi aure ta zo, za mu bata training da yadda ta zauna a gidan mijinta lafiya. Idan tana son training, duk abin da take so za a iya koya mata, da kuma training aure. Maza da suke cikin matsanancin matsala tare da matansu sun kasa gane kansu, za su iya kawo mana mu ba su training. Sannan kuma haka mata da za a yi wa aure, haka su ma mazan idan suna da matsala za su iya kawo matansu, haka su ma matan za su iya zuwa, ko lamba waya suka bayar za mu nemo shi, kuma za mu zo in matsala ce za a sasanta su insha Allah. Babban burinmu shine ma'aurata su zauna lafiya. Allah ya haɗa mana kawunan ma'aurata baki ɗaya, ya ba su da zaman lafiya, ya buɗa musu arzikinsu, domin haɗuwar kawunan ma'aurata shi zai sa a samu zuri'a ta gari, a samu dama da za a iya wa yara tarbiyya. Ina ganin lokaci yayi. Ni'ima, wadata, arziki mara yankewa, sauƙin rayuwa, rahama, afuwa, zaman lafiya, kwanciyar hankali, nutsuwa, duk Allah ya sa damu da su albarkacin wannan rana mai albarka, albarkacin wannan shiri da muke yi. A madadin Aminci Rediyo da suka ɗauki nauyin wannan shirin, da shugaban shirin Usman Tijjani Abdulkadir, da wata taimaka min Hajja Badiya Abubakar Nuhu, ni da na shirya na gabatar, Umar Suleiman Sha'abi yan awaki Anti Baby, nake cewa wassalamu alaikum, sai wani samakon idan Allah ya nuna mana.
Ina maza da mata muna kira ku zanzo, ina maza da mata ga Anti Baby ta zo. A rediyon Aminci da shirin sirrin mata, a rediyon Aminci shirin gyaran mata. Ina maza ku ƙara so kuma za ku fahimta. Ga Anti Baby ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ka taimake da Allah kai ne kake da komai, baka zuwa da matsala sai ka yi maganin ta. Na nufin kirawo maza su zo da mata su samu Anti Baby su durkusa gabanta. Anti Baby ta fahimto yadda za a saita mata, har ma mazan a gyara su cikin kyawun fahimta. Allah dubun salati ga shugaba garanti da 'yar sana na fati, uwa ta alibaiti, matar Ali sarauniya ke.